لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Allah ta'ala ya sa sanya kina samuwa, kuma Allah ta'ala ya ba da dangana. Allah ta'ala ya sa abin da za ta samu a wurinsa ya fi abin da ka bari a duniya. Na biyu, ɗaya daga cikin ma'aikata na makabarta ya tunatar da mu akan cewa ana samun mutane sukan biyo gawa su zo nan suna neman taimako da sunan cewa su ma'aikata ne na makabarta. To su ma'aikatan makabarta ana biyan su albashin su kuma ba sa roƙon kowa komai. Tare da wannan ko bai hana kyautatawa ba. Amma dai ba sa buɗe baki su cewa ne ba su kuɗi. Amma aka samu wasu da ba aikin suke ba su zo su riƙa biyo mutane suna neman kuɗi a hannunsu. Wannan maganar da yake bayyana cewa yake bayyana abun tsoro na yadda muka lalace a matsayin mu na al'umma. Ita mutuwa fa a duk duniya babu wani abu da yake amaliyar, wato practically, da ke karantar da mutum da rayuwar duniya ta wa'azar da shi a duniya irin mutuwa. Sai sa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idan mutum ya rasu yakan ce asiru zikra hazimin lazza, kamar yadda hadisi yake a cikin Sahihu Tirmidhi, hadisi na 2307. Sai ku yawaita ambaton wannan mai yanke jin daɗi take mutuwa, ku yawaita tunani da ambatonta. Mutuwa da take zama wa'azi gare mu, ko wani kuma itan yake biyowa ya zo ya yi zalunci ko ya yi ƙarya ko ya ci amana. A matsayin mu na al'umma waɗannan abubuwan su yake ba da tsoro na cewa wajibi ne mu ɗauki izina mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shekara 30, 35, 40 da muka shaida zuwa 40 da ‘yan kai duka, babu wani wanda za ka gani irin abubuwan da ake na laifi yau a wancan lokacin ana yin su. Yau a masallatanmu faɗon masallaci ko in ce agogon masallaci sai an masa gida an sa masa faɗo an kulle. In ba haka ba za a sami. Janareton masallaci ƙarami wanda ake cewa I pass my labor bai wuce 40,000 50,000 ba za a zo a ajiye shi, amma sai an sa masa ankwa kamar wani mai laifi. An sa kwaɗo an ɗaure shi, in ba haka ba za a sace shi. Takalmin kan za ka shiga masallaci sai an ce kula, in ba haka ba za a iya ɗauke masa. Waya aljihunsa a makabarta ana sace ta. Wannan fa yake bayyana mana abin tsoro da muka zama a matsayin al'umma. Wuraren da ake zuwa a nemi gafara Allah irin masallaci, ko wani aure yake zuwa yayi zalunci ko yayi cuta. Ba kuma wai kai ɗan uwansa masallaci ba, a'a, agogon da ake gani a kira sallah ma bai tsira ba. Janareton da ake sawa a kira sallah don ku ji ku zo ku yi sallah shi ma bai tsira ba tsakanin musulmi. Kusa matsala ta mu, kowane mutum wajibi ne a ya yi ƙoƙarin gyara kansa. Wajibi ne a kan mu kowa ya duba tsakaninsa da Allah ta'ala ya gyara. Na biyu, idan mutum ya rasu, kamar da muka kawo babar mu nan wurin misali, abin da ke da muhimmanci shine yin addu'a gabanin a watsi. Kuma addu'ar nan an fi so kowa ya kalli alƙibla ya ɗaga hannu ya yi addu'a da roƙa musu gafara ga wanda aka binne. Kusa idan aka binne mutum irin wannan, kamar yadda hadisi ya zo a cikin sunan na Imamun Nasa'i, hadisi na 3313, manzon Allah sun ke cewa istaghfiru li akhikum wa qalu lahu at-tathbita fa innahu al-ana yus'al. Ku roƙa wa ɗan uwanku gafara ko ƴar uwarku. Ku roƙa musu tabbatuwa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, don a halin yanzu ana musu tambayoyi. Lokacin da aka binne mutum daidai wannan lokacin shine lokacin da ake masa tambayoyi, kamar yadda hadisin Albara bin Azib radiyallahu anhu ya karanta. Wannan shine asalin lokacin da ake ana tambayar kabari. Hadisi ne wanda yake mai tsawo, yana cikin Sahihu Tirmidhi, hadisi na 1676, da manzon Allah yake cewa an kawo gawon wani sahabi makabarta, Annabi ya zo shi ya ce sahabbai suka ce fanta haila ila al-qabr wa lamma yulhad. Mun zo kusa da kabari a daidai lokacin da ake yin kabari Lahadi, wato ake tona ramin kabari na Lahadi. Annabi yana riƙe da sanda a hannunsa sai ya dafa ta, sai ce ista'idu billahi min azabil qabr, ista'idu billahi min azabil qabr, ista'idu billahi min azabil qabr.
Ku nemi tsarin Allah daga azaban kabari, ku nemi tsarin Allah daga azaban kabari, ku nemi tsarin Allah daga azaban kabari. Sai ce a'udhu billahi min azabil qabr. Ni ma ina neman tsarin Allah daga azaban kabari. Yace wa innal abdal mu'min, idan bawa ya kasance mai imani ne, ya kasance fin qita'in min duniya, lokacin barin duniya, wa iqbalul akhirah, da kuma inda zai tafi lahira, shine lokacin rasuwa. Nazala ilayhi mala'ikatun min as-sama, mala'iku suka sauko masa daga sama, bibul wujuh, idan bawan mumini ne ko mumina ce, sukan zo mala'ikun da fararen fuskoki. Wa ma'ahum kafanun min ashabil janna, tare da su akwai likafanin aljanna, wa hanutun min hanutil janna, da kuma turare irin turaren aljanna. Idan suka zo sai su ce masa ukhriji ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna, ya ke wannan rai da tsatsiya mai imani, fito. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ran mutum ya fito, fa tasilu kama tasilu ma min hayy siqa, sai ran ya fito kamar yadda ake zubar da ruwa a gona cikin sauƙi, haka ran yake fita. Yana fita sai su ɗauki ran nan, sai su saka a cikin wannan likafanin da suka zo da shi, sai su fesa wannan turaren aljanna din, sai su haura da ran zuwa ga sama ta ɗaya. Suna zuwa sama ta ɗaya, mala'iku sama ɗaya sun tambaye su wane ne wannan rai da ya zo su da ƙanshi, saboda suna jin ƙanshin da ke cikin ran. In namiji ne suke sunansa wane wane ɗan wane, sai su kira shi da mafi ingancin sunansa da ake kiransa da shi a duniya, wanda shi asali a duk sunayensa. Na'am. A wannan hali sai mala'ikun sama na farko su raka ran zuwa sama ta biyu. Su ma rai na sama na biyu mala'ikun su ga an zo da rai, tambaya ran wani mumini ne wannan ko wace mumina ne, a faɗi sunansa mafi inganci da yake aiki da shi. Mala'ikun sama na biyu su raka zuwa sama na uku, na sama na uku zuwa sama na huɗu, har zuwa sama ta bakwai. Kuma kowace sama aka je sai sun tambaya ran wani mai imani ne wannan yake kanshi. Bayan an je can Allah subhanahu wata'ala sai ce uktubu kitaba abdi fi illiyin, ku je ku rubuta sunan wannan bawan nawa ko baiwa a cikin illiyin. Shine rijistri da ake sanya sunayen mutane ɗan aljanna masu imani. Na'am, bayan an rubuta wannan sai Allah ya ce ku dawo da shi duniya zuwa ga ƙasa, minha khalaqtuhu wa fiha u'iduhu wa minha ukhrijuhu taratan ukhra. Sai a dawo da wannan ran duniya. Ana dawowa da shi duniya a lokacin za a samu gangar jikinsa, don ran ne ya tafiya banda gangar jikin. A lokacin ana dawowa da shi sai malakul maut ya zo, sai ya karɓi ran a hannun wannan mala'iku da suka yi tafiya da shi zuwa waɗannan sammai ɗin gaba ɗaya. In ya karɓi wannan ran a hannunsu a wannan lokacin, sai kuma wasu mala'iku biyu su zo, su ne Munkar wa Nakir, shine daidai time da za a yi wa mutum tambayar kabari. In Allah ya kaddara an binne ran, to lokacin da ya rasu zuwa time da za a zo a binne ran shine time da ake tafiya waɗannan sammai ɗin. Time da ake binne shine lokacin dawo da ran, shine sai a mayar wa mutum da ransa, sai mala'iku biyu su zo, Munkar wa Nakir, sai su yi mutum tambayoyi guda huɗu. Na farko su ce man rabbuka, wane ne mahaliccinka? In mai imani ne sai ce rabbi Allah, mahalicina shine Allah. Sai tambaya ta biyu, ma dinuka, menene addininka? Na'am, idan mai imani ne ko sai ce dini al-islam, addini na musulunci. Na uku sai kuma tambaye tambaya ta uku, ma za ta qulu fi hadha alladhi bu'itha fikum, mai za ka ce ko me za ki ce akan wannan da aka aiko zuwa gare ku, shi ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mai imani sai ce huwa Muhammad Rasulullah, amantu bihi wa saddaq, shine annabi manzon Allah, na yi imani da shi kuma na gaskata abin da ya zo da shi. Na huɗu sai a ce ma ilmuka, menene iliminka? Sai mutum ya ce qara'atu kitaballah wa amantu bihi wa saddaq, na karanta littafin Allah, na yi imani da shi kuma na gaskata. Mutum yana karanta wannan, in mai imani ne namiji ko mace, sai a buɗe ƙofar aljanna, sai ni'imar aljanna da komai na aljanna ya riƙa zuwa wurin da yake. Sai a ɗauki wannan ayyukansa na ƙwarai sai a yi halitta da shi, kyakkyawar halitta. Har mutum ya ce in ya ga halittar da kyanta, in mutum ne mai imani sai ya ce man anta biwajhika alladhi ji'ta bil khair. Sai mutum ya kalli halittar ya ce wane ne kai da ka zo da wannan halitta mai kyau? Sai wannan halitta da sai ana amaluka salih, ni ne aikinka mai kyau da kake yi. Mutum saboda kwaɗayi na cewa ya ga lalle a kai hope, sai ce rabbi aqimi sa'a, Allah ai tashin kiyama ma mana gaba ɗaya, saboda ba ai kiyama ba. Duk wanda ya rasu yanzu yana barza, Ya bar duniya amma bai isa asalin lahira ba. Ana barzakh, duk ana can ana jiran mu. Wucewa kiyama sai mun haɗu gaba ɗaya a wuce, za ka duk wanda ya rasu iya barzakh. Amma barzakh wani ɓangare ne na rayuwar lahira, amma ba a je tashin kiyama ba. Amma ɓangaren lahira ne. To haka barzakh rayuwa ce ta lahira ba ta duniya ba. Shi yasa daga can gaba ake, ba a dawowa baya. Kuma shi yasa babu wani any contact tsakaninmu da mutanen barzakh har a yanzu, saboda su sun shiga wani zango na farko na rayuwar lahira. A wannan lokaci ran mutum sai a dawo da shi. To shine sai a mar waɗannan tambayoyi guda huɗu. Wannan tambayoyi guda huɗu a baki suna da sauƙi, amma Qur'ani ya tabbatar sai wanda Allah ya nufa da rahama yake iya amsa su. Shi yasa Allah ta'ala yake yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Waɗannan tambayoyi din sai mai imani ne Allah yake tabbatar da shi ya amsa. Shi yasa idan aka binne mutum, yayyan halitta sai ce istaghfiru li akhikum, ku roƙa wa ɗan uwanku ko ƴar uwarku gafara. Was'alu lahu tathbita, ku roƙa masa tabbatuwa, dan tambayoyin nan mutum bai tabbatu ba sai ya ruɗe. Fa innahu al'ana, annabi ya ce daidai yanzu nan yus'al, ana masa tambayoyi. A daidai yanzu ana tambaya, ba wanda ke kusa ya ba mutum shawari, ba wanda ke kusa da shi bare ya ce masa amsa kaza, ko kuma ga amsar kowa daga shi sai shi ne. Duk wanda ke wannan zango iya da tsananin bukatan addu'a, yana da tsananin bukatan Allah ta'ala ya sa ya amsa tambayoyin nan daidai. To da haka sai mu mata addu'a da duk wasu masu imani da suka rasu a daidai wannan lokaci, Allah ta'ala ya sa su amsa tambayoyin daidai, kuma Allah ta'ala ya haɗa su da rahama. Allah ta'ala ya sa rayuwarsu ta barzakh ya zama suna cikin ni'ima ce ta aljanna da kafanin aljanna da turaren aljanna. Ko kuma Allah ta'ala ya kyautata namu bayan nasu.